Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ku masu kallon mu a wannan tasha mai albarka, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙarin bayani akan ranar sallah, ranar wannan sallah da Allah ya sa mu cikin wadata muka kai wannan rana. Allah ya sa mu kai wannan ranar da alheri. Allah ya karɓi ayyukanmu, Allah ya ɗebe mana kurakuranmu, ya gafarta mana zunubanmu, ya sa mu cikin waliyai, cikin manzanni, cikin ibadihi salihin. Wannan halin da muke ciki a ranar sallah, halin da muke ciki a ranar sallah, yani mala'iku ne Allah iya turo su in mun yi sallah, in mun je mun yi sallah muna komowa za ka samu mala'iku suna taranka a hanya, suna jiranka, suna ce ma ga shi ka yi alfahari, ga shi ka shiga cikin wadata, ga shi ka shiga cikin rayuwa mai kyau, ga wannan shine takaddar ta aljanna da Allah ya baka, ka je ka ringa alfahari, ka je ka ringa jin daɗi da iyalanka, ka je ka ringa dariya, kana cikin wadata. Shine wannan halin da mala'iku za su same ka a ciki. Don haka za ka samu wanda ya aikata alheri a watan Ramadan, wanda ya aikata alheri a wannan wata, ya aikata shi daidai, ya yi aikin alheri sosai, za ka same shi iya cikin farin ciki a wannan rana. Kawa ranar sakamako in iya kiran danginsa iya ce musu ha'um iqra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabi. Allah ya ce fa huwa fi 'ishatin radiya. Kenan har a wannan ranan ma kai kana 'ishatin radiya, kana cikin wadata, kana cikin falala, kana cikin jin daɗi sosai. Amma da wanda bai aikata alheri ba sai ka same shi ya komo iya cikin baƙin ciki, iya cikin halin da bai kamata ba, baya jin daɗi, iya cikin nadama. Dan me? Dan bai aikata alheri ba a wannan wata. To ya kamata ya ku masu kallon mu, mu ringa aikata alheri tun lokacin da ba za mu samu nadama ba. Mu ringa aikata alheri, mu yi ƙoƙari sosai sosai. Wata ɗaya ne a shekara ɗaya, baka san ba za ka same shi a shekara mai zuwa ko ba za ka same shi ba. Allah ya sa mu cikin halin da za mu ringa mai godiya sosai sosai. Allah ya sanya muku alheri da kuke kallon mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.